Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Cikin labaruka namu, CICR, idan kuna tuna Croix Rouge wanda Niger ta kore ta tun watan Fabrairu, yanzu sun ƙara hiddo wani bayani suna sukan bayanin da General Tchiani ya tuhume su da cewa ta hanyar su ake kawo ma 'yan ta'adda kuɗi don su yi ta'addanci a Niger. Cote d'Ivoire, rikicin siyasa sai ƙara ɓacewa yake, musamman ma tsakanin Alassane Ouattara da Laurent Gbagbo da kuma ƙawar CEDEAO, ƙawar ECOWAS. In mun ce ƙawar ECOWAS, akwai daman ƙungiya biyu na harakan CEDEAO. Ƙungiya ɗaya ita ce ta Afrique de l'Ouest CEDEAO, da ƙungiya guda ita ce CEEAC, ita kuma ta Afrique Central. Yanzu Rwanda sun ce su ma su jaye daga wannan shashanci. Menene ya faru a haka? Akwai jinjina da ya kamata mu yi ma sojawanmu gaba ɗaya, chef d'état major kinmu da chef d'état major na Armée de Terre, sojojin ƙasa, da chef d'état major na Armée de l'air, da manya-manyan commandement wanda su ne suke tafiya da harkokin tsaron ƙasa a cikin duka Niger, a cikin duka zone daban-daban. Abun da ya sa haka shine na cewa ran sallah wa'annan manyan sojawan ba su je suka yi zamna ko a Niamey ba, ko kuma a cikin Famuns, ko kuma a wani wuri, a'a, da ke daman aikinsu tare da sojawan daji ne, sai suka rarraba wuri daban-daban, suka ta yi duka cikin dajin nan suka yi sallah da sojawa don su ƙara musu ƙarfin gwiwa, don kuma su ɗauki rahoton da yake tafiya na harkokin tsaro, don su ji menene suke buƙata su sojawan cikin daji, su ƙara ganewa don a kawo musu kayayyakin aiki na tsaro, don kuma a ƙara ma sojawanmu na daji ƙarfin gwiwa na cewa ga sunan manyan su sun zo su yi sallah da su cikin daji, kamar yadda su ma suke kare ƙasa, manyan su su ma sun zo su jinjina musu. Wannan abu ne mai mahimmanci cikin tafiya nan tamu ta Nijar, musamman ma da ya zamanto kwana biyu nan an tado harkan ta'addancin nan, ana ƙara kawo shi don ya zo ya ɓace, don ba a so mu ƙara cika wa'innan wata biyun da suka yi mana saura na tabbatar wata 6 na ECOWAS da ta ce ta buɗe kofan yin shawara, to ba a so ya ƙare muna tsaye da AES nan. Alhamdulillah, sojawan mu duka muna jinjina musu, chef d'état major Salau Barmu, General Mamman Sani Ciyo, da duka manyan commandement wanda suka je suka yi fasan sallah tare da sojawa a cikin daji. Allah ya ƙara haɗin kan sojawa, kuma Allah ya ƙara ba su nasara, kuma Allah ya kare su gaba ɗayan su sojawan nan don su kare mu mu ƙasar mu Niger bi iznillah. Zancen CICR, Communauté Internationale na Croix Rouge, wanda Niger ta ce su bar mata ƙasa. Bayani sai ya ƙara hitawa a lokacin da General Tchiani ya zo ya ce mana da su ne ma ake zuwa ana yin réunion a Abuja, har suka ba da haɗin kai na cewa kuɗi da za a riƙa aiko ma 'yan ta'addanmu na Niger a riƙa, in dai bai huce miliyar 1 na sefa ba, a kawo shi ta CICR kinmu ta Niger, wanda daga baya muka ga an kore su. To sun hiddo bayani wai su sun ce haka ne, tunda Niger ta ce su tahiyansu, yanzu za su tattara kayansu duka su tahiyansu, kuma dukkan ma'aikatansu wadda ba 'yan Niger ba su ma za su bar Niger. Amma sai suka yi bayani suka ce su dai har yanzu sun bar ƙofa a buɗe don a yi tafawudi, don a sasanta tsakaninsu da Niger, don su dawo su ci gaba da harkansu na taimaka ma ɗan adam. Sai kuma shugaban CICR kinnan na Afirka gaba ɗaya ya hiddo bayani ya ce haka ne, su za su hita, amma ya ƙara bayyana da cewa wai su ba su taɓa taimaka ma ko 'yan ta'adda ba, ko kuma wawane ne wanda ake yin wasu amma ta'addanci da su, ko kuma wasu harkan conflict, wai su kawai taimaka ma mutane suke na harkan da ya shafi taimakon ɗan adam. Suka ce ba su taɓa ba 'yan ta'adda ko makami ba, ko kuɗi ba, ko ma wani irin taimako ne. Anan muke fatan da cewa hukumar mu kwana biyu nan ya kamata ta riƙa hiddo dalilai. General Tchiani cikin maganar shi har ya ce akwai letter wanda su CICR suka aika ma 'yan ta'addan nan da suka yi invitan su zo Niamey, kuma suka ce sun san inda mutanen nan suka zamna. To ba a rasa fotuna da sauransu wanda zai tabbata ma duniya da cewa hakikanin General Tchiani wai ba magana yake ba kawai, akwai dalilai da suke tafiya a cikin wannan tafiya. Zancen Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo, tsohon shugaban ƙasan Cote d'Ivoire, ya hito cikin wani bayani ya ce ma mabibiyan shi su shirya don gwagwarmaya za a yi sosai na harkan zaɓe. Ya ce Alassane Ouattara ya yi mandat ta ɗaya, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, wanda bai kamata ma a ce ba cikin ƙungiya ta yi, wai kuma yanzu yana so ya yi ta huɗu. Laurent Gbagbo ya ce to abun nan ya yi yawa, ya kiraye mutanen shi ya ce su shirya.
Don a yi gwagwarmaya, su shirya don a yi bagarre. To, abin da yake faruwa shine cewa nan da wasu 'yan watanni akwai zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a Cote d'Ivoire, kuma Alassane Ouattara ya aji takarar shi, ya yi mandan shi ta huɗu. Abu kuma mugun ma da ya je ya ciccire dukkan masu ƙarfin 'yan siyasa irin shi su Gbagbo kin, ya hidda su daga list ɗin wai wanda suka aje takararsu, wanda yanzu tarzoman siyasa tana nan sai tasowa take a Cote d'Ivoire. Mu dai fatan alheri muke ma Cote d'Ivoire, muke ma mutanen Cote d'Ivoire, kuma muna fatan zaɓen shugaban ƙasar nan zai zo ya huce cikin lafiya a Cote d'Ivoire ba tare da wata tarzoma ba, tun da yawancin tarzoman siyasa a Cote d'Ivoire tana tasowa ne da kashe-kashe, abu wanda baya gyara kowa, musamman ma kuma muna da mutane dubunnai a Cote d'Ivoire wanda ban mu fatan wani abu ya shahe su. Rwanda da CEEAC, in ma haka ne ake kiranta, kamar yadda muke da CEDEAO, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Bambancin shi da wancan shine Communauté économique des États d'Afrique Centrale. Afrique Centrale tana da su Cameroon, su Gabon, su Chadi, su Rwanda, su Congo, su dai ne su Central Afrique a cikin wannan communauté kin. To, Rwanda yanzu ita ma ta ce ta yi nayis, ta jaye daga wannan ƙungiyar, tunda ƙungiyar ta ce a hayaniyar da take faruwa tsakanin Rwanda da Congo, maimakon ƙungiyar ta zamna a yi shawara a gani ya za a samu solution, ƙungiyar nan sai ta goya ma Congo Democratic baya, kuma ta je tana tuhumar Rwanda da wani abu. Rwanda ta ce to, tunda ƙungiyar nan ta bar tafiyanta, sababin da ya sa AES suka zo suka ce gashi abin da ya sa sun ta da ECOWAS irin shi ne shi ita ma Rwanda ta zo ta ce tunda ƙungiyar ta fita daga asalin abun da aka ɗora ta su yi aiki, kuma sun je sun kware ma Rwanda baya, sun goya ma Congo bayan abubuwa wanda baya tafiya da tsarin tafiyan ƙungiya, ta fita daga hanyarta. Su kuma suka ce kenan babu wani da babu bukatan su ci gaba da zama a ƙungiya wanda ta fita daga hanyar da ya kamata a ɗora ta. Rwanda ta huce. Ba mamaki mu gani Chad ita ma ta ce ta bar wannan ƙungiyar idan an kwan biyu, tunda Chad tana neman ta ƙara samun 'yancin kanta, tana neman ma har ana maganan ta yiwu suna so su shiga cikin ƙungiyar AES. To, da wuya a ce su zamna su shigo AES kuma su je su zamna a wancan ƙungiyar. Afirka dole mu gane, shugabanninmu dole su daina ɗaukan amurruka daga ƙasashen wajen nan wanda ba su wani gyara mu sai dai gyaran kansu. Duk da yadda ake, mu dai AES mun kama, mun warware, mun ta yi, mu ci gaba da goya ma shugabanninmu baya, mu ci gaba da ba sojawanmu haɗin kai don su kare mana ƙasashenmu insha Allah. Da fatan tsaro zai zo a cikin ƙasarmu da adalci da zaman lafiya da bunƙasan arziki, amma sai mun kama mu kanmu mun yi aiki, mun haɗa kawunanmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.